Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya soki kalaman shugaba Bola Ahmed Tinubu kan cire tallafin man fetur. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya soki kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC kan cire tallafin man fetur, yana mai cewa matakin ya jawo wa 'yan Najeriya ciwo da wahala maimakon ci gaban tattalin arziki. Atiku ya mayar da martani ne bayan Tinubu ya bayyana shirin Atiku na dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓen 2027 a matsayin abin da ke nuni tsantsan rashin fahimtar shugabanci da tattalin arziki. Sai dai Atiku ya ce cire tallafin ba shine muhimmin ci gaban tattalin arzikin ƙasa ba, yana mai jaddada cewa abin da 'yan Najeriya suka fi gani sakamakon matakin shine tsadar rayuwa da karin wahalhalu. A wani hannu kuma ku ji ɗan takarar gwamna wadda ya sha kayi a jihar Osun Oyebamiji ya gana da Tinubu bayan bayyana wa Tinubu cewa har yanzu ana kai hari ga 'yan jam'iyyar APC da ke jihar. Bola Oyebamiji, ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Osun na ranar 15 ga watan Agusta, ya zargi ana sake kai hare-hare kan membobin jam'iyyar. Ana buƙatar Ademola Adeleke, gwamnan jihar, da ya gargaɗi magoya bayansa tare da kiran da su daina yin hakan. Oyebamiji ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a bayan ganawa da shugaba Tinubu a fadar shugaban ƙasa kwanaki kaɗan bayan ya sha kayi a zaɓen gwamnan jihar a hannun Adeleke. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.